Mazauna birane irin Abuja, Lagos, Kaduna, Kano da dai sauransu su ne suka fi kokawa kan wannan matsala. Safiya guda ce daga cikin waɗanda wannan matsala ta shafa a Abuja.
Farashin haya ya ƙaru sosai a 'yan shekarun nan, wanda hakan ya jefa mutane da dama cikin tashin hankali wajen samun matsuguni. Wannan tsadar na faruwa ne sakamakon ƙarancin gidaje masu sauƙi.
Shi ma Bashir Ibrahim Matazu da ya mamaki kan yadda kuɗin haya ya mummunan tashi a Kano, ya ce ƙarin ya wuce misali.
Kana zaune a cikin gida, mai gidan zai zo ya ce ya ninka kuɗin, ko ka biya ko ka tashi. Na san wanda aka ninka masu haya su sau uku, suna biyan 150,000, aka ce masu za su koma biyan 500,000, in ba za su iya ba su tashi.
To wai shin menene ya sa kuɗin hayan ya yi irin wannan tashi da kusan kowa ke kokawa a kai? Injiniya Awal Umar shine shugaban City High Tech Construction, kamfanin da ke gine-ginen gidaje a Abuja.
Kaya da ake gini da shi sun hawa, duk wani kayan construction da ake yi yanzu nan ya tashi ba kaman da na farko kenan. Sannan kamar Abuja, ba ma tsadan kayan gini ba, samun fili Abuja wani matsala ne babba. Saboda yanzu kana ganin fili da za ka saya a miliyan 10, yanzu ana maka kusan miliyan 200 ne, 300 in ma ka samu, sai zuwa biliyan.
Duk da tsadar kayan gini da aka bayyana a matsayin babban dalilin tashin kuɗin gidajen haya, Malam Mustapha daga ƙungiyar dillalan gidaje a Abuja ya ce har da halin wasu daga cikin dillalai 'yan uwansu.
Agent ɗin masu marketing abubuwa su ma suna da wannan matsala. Sai a ba mutum property a so so amount, maybe an bashi 1 million. To in kuma agent ɗin ba mai tsoro Allah ba ne, to sai zai yi markup fiye da ma abin da ma owner ɗin ya bashi.
Safiya ta yi kira ga mahukunta da su ɗauki matakin ƙayyade farashin kuɗin haya.
Rashin tsari da dokoki daga hukumomi yana ba ma wasu masu gidajen damar ɗaga haya yadda suka ga dama. A ganina gaskiya, akwai buƙatar gwamnati ta kafa tsare-tsare da za su kare haƙƙin masu haya da kuma masu gidajen.
Sai dai kan batun ƙayyade farashin kuɗin hayan, Injiniya Awal ya bayyana cewa
Idan aka ce gwamnati ta yi regulating gidan haya, bata ma individual adalci ba. Saboda babu da zan in kashe miliyan 200 in yi gini, ka zo ka ce min ba da shi haya 500,000 a shekara ko miliyan 1 a shekara, ba zai yiwu ba.
Dangane da matsalar ƙarancin gidaje a manyan biranen Najeriya, ministan gidajen ƙasar Architect Ahmad Musa Dangiwa ya bayyana matakin da suke ɗauka.
This government, as we started tripartite approach.
A wannan gwamnati, mun fara ɗaukar matakan magance wannan matsala da rukunin gidajen da muke ginawa a manyan birane bakwai har da Abuja. Sauran jihohi da wasu ƙananan hukumomi ma za su gina irin waɗannan rukunin gidaje.
A yanzu dai ana fatan ganin gwamnati ta dubi halin da farashin kayan gine-gine ke ciki domin samar da sauƙi ga ɓangaren masu gine-ginen gidaje da su kansu 'yan haya a ƙasar. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.